Assalamu alaikum Aisha Labiba kashi na 10. Ayan hawaye ne ya ji suna zuba a kuncinsa, shin wai ma mai yayi wa Labiba? Mai yasa ba ta son sa? Yana cikin tunanin ya ji Abba ya ce, tashi ku tafi Ayan, Allah ya muku albarka. Amin ya ansa. Uncle ne ya kai ni har cikin mota muka tafi, dan Abba ya ce babu wanda za su raka ni. A nan muka tsayar a kashi na 9, yanzu kuma za mu ɗora. Babban gida ne na alfarma, irin ginin nan ne na Turai, ko ina gilas. Muna isa na sauka, na yi hanyar falo. To sai dai ni ban san pin na ƙofar ba, don irin mai pin ɗin nan ce. Yana zuwa ya saka pin ɗin, abin mamaki. Sunana ne a jikin ƙofar. Wow, masha Allah, falon ya burge ni sosai. Komai na more rayuwa akwai shi. Haurawa sama yayi, ganin ɓangaren da ya bi ya sa na bi ɗaya ɓangaren. Masha Allah, shi ma falon saman ya yi kyau sosai. Buɗe wata ƙofa na yi, wani makeken gado na gani wanda ya ji adon white and golden. Ina zaune na cire kayana, shiga toilet don ɗaura arwalla, shi ma toilet ɗin ba ƙarya ya haɗu. Sai da na fara yin wanka sannan na yi sallah. Ina jin ya Ayan bayan ya dawo daga sallar magarib. Yana buga min ƙofa amma na yi banza kamar ban ji sa ba. Haka ya ƙaraci nacinsa ya tafi. Washe gari ko da na tashi ban fito ba sai kusan 1, shi ma lokacin dan ya zo bakin ƙofa na ne yana ce min zai fita. Bayan fitarsa na fito, shiga kicin na yi na dafa ruwan zafi da indomie na ci. Kwasar komai da zan buƙata na yi na kai shi kicin ɗin da ke fat ɗina na sama kafin ya dawo. Na gama komai na koma ɗaki abuna. Allah sarki Ayan, ko da ya fita rasa inda za shi yayi, dole ya wuce asibiti don duba marasa lafiya. Ko hakan zai cire masa raɗaɗin abin da yake ji. Ga dai Labiba ta zama matarsa, to amma kullum mafarkinsa ba haka yake hasaso masa za su yi rayuwa ba. Kiran waya ne ya shigo, da sauri ya ɗaga wayarsa, tsaki yayi ya ɗaga. Ai na yi zaton ba za ka ɗaga kiran ba, ango ka sha ƙanshi. Ta sheƙe da wata uwar dariya, wallahi Ayan in dai ina numfashi babu wata mace da ta isa ta soka. Ai gashi nan ka fara ganin alama ko? Kaɗan ma ka gani, ta faɗa tana kashe wayarta. To fa mai hakan yake nufi kuma wannan matar da ta kira Ayan ko na ce wace ce?